Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 40, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A kullum jira Afzal yake Amal ta ce masa ta shirya ya zo ya ɗauke ta, sai dai shiru, ko ya yi mata magana kuma sai ta ce tana kan yin shiri ne. Gaba ɗaya ya ƙosa ta dawo. Bayan kwana 4 ne da yamma yana zaune a falo. Yana kallon wasa sai ga kiranta nan yana shigowa. Hannunsa na ɓari ya ɗauka don ba zai iya tuna yaushe Amal ta ɗau waya ta kirawo shi ba. "Hello baby na," ta ce, "yaya kana gida ne?" Ya ce, "Eh ina gida. Za ka iya zuwa ka ɗauke ni ko sai gobe?" Gobe kuma? Ya ce, "Ga ni nan zuwa yanzun nan." Wulli ya yi da wayar ya miƙe, ya ɗauko sababbin kayansa. Jan riga ce mai adon baƙi, sannan da wandonsa shi ma baƙi, yadda Amal ke son jar kala haka shi ma ya shiga. Kum ɗinsa ya ɗauka sannan ya yi wanka da turare, ya faɗa bayi ya wanke bakinsa, ya fito ya ɗauki ya fice. Nan da nan ya isa gidansa Amal, yana ƙarasawa ciki ya tarar da su a zaune a tsakar gida. Amal ta yi wanka tsaf abinta, babu bandeji ko ɗaya a jikinta. Sai yanzu ne ya gane dalilin da ya sa ta ƙi ta dawo gida, ashe jira take sai ta samu sauƙi gaba ɗaya. Masha Allah kawai ya iya furtawa. Sanye take da hijabinta mai hula wanda ya yi mugun yi mata kyau. Bayan sun gaisa duka da Fafi ne ya yi musu nasiha sosai, ita ma Mami ta ɗaura nata a kai. Da kansa ya janye akwatin nata ya kai mota, ya kuma buɗe mata ƙofa bayan ta shiga ne ya rufe. Har yanzu tana ɗan ɗingishi a sanadin accident ɗin da ya faru da ita. Hannunta ma ba iya aiki take da shi sosai ba, kawai dai ta ɗan ji sauƙi ne. Salama ya da su Fafi sannan ya tada motar suka fice sai gida. Ɗaga ta ya cak sama ya kai ta har cikin ɗaki yayin da ya sa mai gadi ya shigo da akwatin nata. Mamakin yadda ko'ina yake tsaf Amal take, bayan nan ga ƙamshin turaren wuta ne yake tashi a cikin gidan. Kai ka kunna turare? Kin tuna lokacin da na tambaye ki yadda kike yi? Ya tambaye ta da murmushi. Kai ta gyaɗa tana mayar masa da murmushin ita ma, saboda ba ƙaramin burge ta yi ba. Ya ce, "To mu je ki wanka ko?" Ba ta kai ga miƙewa ba daga kan kujerar da ya ajiye ta, ya dakatar da ita ya ce, "Bari na zo na ɗauke ki." Ta ce, "Yaya kar ka damu, zan iya tashi ai." Ya ce, "A'a na dai taimaka miki." "To yaya ai likitan ma kansa cewa yayi ina ƙoƙari ina taka ƙafar da kaina, ka ci gaba da ɗaga ni in ta yi tsami ai shi kenan. Na ji amma ki bari na yau dai." Bata sake yi mai musu ba ya ƙarasa ya ɗaga ta. Suna kaiwa koridan ɗakin nasu ne ta ce, "Ka manta can ne ɗakina?" Ta tambaye shi da gangan, tana mai nuni da ɗakin da ta koma bayan da ya kora ta daga ɗakin nasu. Murmushi kawai ya yi mata ya ce, "Amma dai da wasa kike ko? Ai sai dai ni in bar miki ɗakin ma ba ke ki bar min ba. Wancan ma kuskure ne da ya faru, don Allah ki yafe min." Ta ce, "Shi kenan yaya," ta amsa tana murmushi. Murmushin ya mayar mata sannan suka ƙarasa ciki ya dawo ya ja akwatinta. Bayan ya sauke ta a kan gado, da kansa ya shirya mata kayayyakin a cikin wardrobe nata. Ya so su fita cin abinci bayan sallar isha amma ganin hakan zai ba ta wahala tun daga yadda take taka ƙafarta ne za a gane cewa tana ɗan jin jiki. Shi yasa ya ce zai yi musu girkin da kanshi. Kulle ta yi a ɗaki bai buɗe ta ba sai da ya gama komai ya shirya a kan dining sannan ya sauke ta a hannunsa zuwa dining ɗin. Yana buɗe flas ɗin Amal ta ja wani numfashi ta ce, "Gaskiya ƙanshin nan yana da daɗi." Ya ce, "To ki jira ki ci mana sai ki yanke hukunci."
Ya amsa cike da jin daɗi, da kansa ya serving nata. Da fari ya so su ci a plate ɗaya, amma tuno yanayin nata sai bai sake sha'awar ɗaga ta ba, don kar ya ba ta wahala. Na sosai Amal ta ci abincin har da neman ƙari, wanda hakan ya yi mugun yi ma Afzal daɗi. Wani sabon soyayyar ta ya ji yana shigan shi, tamkar ƙwai kuma haka yake ji da ita. Sam baya sake ƙaunar abin da zai haɗa su, har wanda zai sa ta sake yi mai yaji. Shi kaɗai ya san kalar tashin hankalin da ya shiga a rashinta. Bayan sun gama ne ya tattara wajen duk da cewa ta so yi, amma ya hana ta. Bayan ya dawo ya zauna kusa da ita ne, inda ta kira sunan shi a hankali. Take ce mai, "Nazifa fa yaushe za ka dawo da ita?" Ya ce nan ba da daɗewa ba ya amsa. Ina Safiya ya tambaye ta. Na sallame ta har gidan nan mahaifiyarta ta zo ta ba da haƙuri. Ta ce ta riga ta mai da ita ƙauye, dama tun farko ba ta so kawo su nan ɗin ba. Allah sarki. Gaba ɗaya kamar ba za ta iya aikata abin da ta yi ba. Duk na san Nazifa ce ta takura mata. Ta kira ni ya yi sau uku tana bani haƙuri a kan na yafe mata. Duk da hakan bai kamata ta yi miki abin da ta yi miki ba, ko don yadda kike kyautata mata. Kayayyakinki ma na sawa nawa kika yi ɗauka ki bata, yanzu kam ai ya wuce. Nazifa ba ta kira ki? Ta ce min me, ba abin da ya sake haɗa mu. Baby ki yi haƙuri, na san abin da Nazifa ta yi miki da zafi kuma na san ba ta kyauta ba. Amma don Allah don Annabi ki taimaka ki yafe mata, ni da kaina zan sa ta kira ki ta baki haƙuri. Ta ce ba na buƙata, yaya godiya nake da Allah ya tozarta mana ita. Ka gane halinta, bare ta sake tunanin kuma cutar da ni, kawai ka bar ta. Amma baby zan so a ce gaba ɗayanku kun zauna kun fahimci junanku, hakan zai fi min farin ciki, don Allah ki yi haƙuri. Yaya ai ta wuce, ta faɗa haɗe da riƙe hannun shi. In har Nazifa ta gane kuranta, ta kuma nemi tubana, ni kam me zai hana na yafe mata, ko ba don kaina ba ko don kai. Na gode sosai Amal. Allah ya yi miki albarka, amin ta amsa da murmushi. Mu je mu kwanta ki huta, kin san dai yanzu da da ba ɗaya ba ne ba, kina buƙatar hutu ko? Kafin nan kuma sai na karɓi haƙƙina ko ba za ki bani ba. Yaya ta ambaci sunan shi tare da duka da kanta cike da kunya. Sarauniyar masu kunya, to wasa nake miki. Ai na san ba ki da lafiya, ta haka kawai ina so ne dai ki je ki kwanta ki huta, kin ji? Murmushi kaɗai ta iya sakar mishi. Ya ce to amma dai mu je mu fara yin wanka tukunna. Cak ya ɗaga ta sai a bayi ya dire ta, inda ya fito ya ɗauko musu towel nasu, da kanshi ya rage mata kayan jiki suka yi wankansu. Bayan sun fito ne ƙarshe ya taya ta ta yi alwala. Daga nan ya taya ta ta ɗaura towel ɗin nata sannan suka fito, tana riƙe shi. Kayan baccin ma ya ƙi ya bar ta ta sa. Bayan ya sanya mata ne yana cikin sa nashi ta miƙe a hankali, ta nufi dressing mirror ta zauna, ta shiga warware gashinta da hannunta ɗaya. Ganin hakan zai ba ta wahala, Afzal da ya gama sanya kayan shi, ya miƙa hannu ya riƙe ta, ya ce bari na taimake ki. Warwarewa ya ƙarasa, sannan ya ɗau kum ya shiga taje mata shi a hankali, ya shafa mata mai ya kama mata shi, yadda za ta ji daɗin bacci. Thank you Habibu Kalbi ta faɗa. Thank you Habibu Kalbi ta ce da shi. Shi tsabar daɗi ma ya rasa me zai ce mata. Ya yi missing ɗin sunan nan sosai, ba zai iya tuna rabonta da ta kira shi da sunan ba. A hankula ya miƙar da ita ya ce kika ce me? Ta gano so yake ta nanata sunan ta ce thank you kawai na ce. No, ba haka kika ce ba ya saurin kaɗa kai haɗe da zagaye hannunsa a jikinta. Yaya ka fa kula min da ƙafata fa, ka san akwai ciwo. Ya ce amma dai ki maimaita sunan nan ki yi haƙuri. Wane suna kuma? Haba baby mana ya haɗe rai. Cikin murmushi ta ce Habibu Kalbi ya umri, ya hayati ko kuma Habibi, wanne daga ciki na faɗa? Cikin murna yake tambayar ta irin waɗannan sunaye masu daɗi haka.
Ta ce, "Eh Habibu Kalbi, wanne ka fi so?" Ya ce, "A'a, ni na fi son wanda kika saba gaya min." Ya ci gaba da cewa, "Kin ga yanzu kamar sabuwar rayuwa ce za mu fara, ba kamar wacce muka yi a baya ba. Wannan rayuwa ce za mu cike da zallar soyayya da kulawa kawai. Masha Allahu, ina alfahari da ke, Allah ya ci gaba da yi miki albarka. Amin Habibu Kalbi," ta ce. Haka dai suka zauna suka yi ta gaya junansu kalamai masu daɗi har bacci ya ɗauke su. Da asuba alam na Afzal ne ya ringin, yana kashewa ya tashi, ya shirya, bayan nan ya tayar da Amal sannan ya fice masallaci. Tana da idar da sallah ne ta koma bacci, ko jiransa ta kasa yi, saɓanin yadda ta saba. Murmushi kawai ya saki ya tuɓe jallabiyansa ya kwanta a gefe sannan ya daɗa saita alam nashi. Shida na buga alam ya dinga ƙara, saɓanin yadda Amal ta saba riga shi jin alam ɗin har ma ta tashi ta kashe ta tayar da shi. Ga shi yau gaba ɗaya nauyin baccinta ya sa ba ma ta ji ba. Miƙewa ya a hankali gudun kar ta farka da sannan ya gyara mata kwanciya ya shige bayi ya yi wanka. Breakfast nashi na ya haɗa. Da kansa ya ci ya shirya sannan ya komo kan gadon. Ya mata flexing ɗin gentle kiss a goshi ya fice. Ba Amal ce da tashi ba sai wajen ƙarfe 10. A razana ta farka haɗe da duban lokaci. Subhanallah ta faɗa. Yaya har ya fita kenan. Da fatan dai bai yi latti ba, ta furta cike da tashin hankali. Yayin da ta juya tana neman Afzal a kan gadon sai dai wayan ba kowa. Miƙewa ta ta leƙa bayi, nan ma ba ta gan shi ba. Wayanta ta ɗauka ta kira shi, a karo na farko ya ɗaga. "Good morning." Ya gaishe ta yana mai barin duk wani abin da yake yi. Ta ce, "Habibu Kalbi, kana ina?" Ya ce, "Ina wajen aiki mana," ya amsa nan take. "Kana nufin kana ofis?" Ya ce, "Eh mana." "Yaushe ka tashi ka shirya, baka sa alam ba ne?" "Kina bacci duk na hakan. Alam kuma na kunna har ya gama ringin ma baki ji ba." Ya salam ta faɗi tana kai haƙuri kaji, da fatan dai ka karya. Ya ce, "Ai ba wani abu kin ji, kar ki damu, na haɗa breakfast da kaina. Next time ka tayar da ni idan na taya ka shiri kaji." Ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Na san yanzu kina buƙatar hutu, don haka ba sai kin wahalar min da kanki ba. Zan dinga yin komai. Ta ce, "Ka tabbata?" Ya ce, "Eh mana, yaushe kika tashi?" "Yanzu ban san yaushe na soma bacci mai nauyi ba haka. Daga cewa bari na kwanta kafin ka dawo daga masallaci kawai sai bacci ya ɗauke ni. Ban kuma sake jin komai ba. Dama can haka baccin masu ciki yake. Gaskiya ba za mu shirya da bebinka ba idan zai dinga sa ni bacci kamar gawa." "To me za ki yi mashi?" "Zan hukunta shi ne." "Ta yaya kenan bebi na?" "In dinga barin shi da yunwa mana." "So kike yunwa ya addaban min bebi na kenan ko? To ba yana sa ni bacci ba? Yi haƙuri bebi na, bai yi zafi haka ba ai. Ga breakfast na akan dining, na sa direba ya siyo miki, ki je ki ci kin ji?" Da to ta amsa tana turo baki tamkar yana tsaye a gabanta. "Yi haƙuri, ko in dawo in baki ne?" Eh ta amsa da gangan don jin me zai ce. "To shi kenan, ki jira ni." Haba Habibu Kalbi, yanzu da gaske sai ka bar ofis ka dawo wani ka bani abinci? Ya ce, "Zan iya yin komai a kanki kin ji bebi na. Wasa nake yi maka, ka yi zaman ka kai aikinka ka ji, zan ci da kaina. Bari na yi wanka. Kin tabbata ba sai na zo ba?" Ta ce eh, ta tabbata. Ya ce, "To shi kenan, ina jira a yi min kwalliya don a turo min na gani ko?" Ta ce, "To shi kenan, kar ka damu, ka kula min da kanka kaji." Da haka suka katse wayar. Bayi ta faɗa ta yi buroshin sannan ta fito ta karya. Bayan nan ta yi wanka ta sanya wata doguwar jallabiya mai dan ƙareren kyau. Sannan ta zauna ta tsara kwalliya, ta taje sumarta da ƙyar da hannunta ɗaya, ta kwantar a bayanta, ta shiga ɗaukan hotuna tana tura Afzal. Ko aiki ya kasa yi a ranar sai kallon hotunan nata kawai yake. Da azahar bayan ya ci abinci ne ya kira Nazifa a karo na farko. Ta ɗaga, ba za ta iya tuna yaushe ne ya kira ta na ƙarshe ba.
Ko ta kira ma kuma ba ɗaga kiran nata yake ba, kawai gaisa suka yi ta kira shi. Ta kira shi da ya Ruhi kamar yadda ta saba, ya ce na'am uwar gida ya amsa. Cike da farin ciki ta ce na ma kasa yadda kai ne ka kira ni. Ta ce na yi missing ɗinka sosai, ya ce ni ma na yi missing ɗinki yanzu na dawo. Ta ce yanzu na dawo daga lakca ne. In zo ne? Cikin farin ciki take cewa za ka zo ka ganni ne? Ya ce eh, ko ba ki yarda ba ne? Ta ce a'a, ni ai ba ni da ta cewa. Na gode sosai, sai dai godiya kawai da zan yi maka. Ya ce to shi kenan, yanzu idan na dawo daga aiki zan zo zan biyo ta wajenki. Daga nan ya katse wayan, kamar da ƙiftawar ido Nazifa ta faɗa bayi ta watsa ruwa, nan da nan ta shirya cikin wani baƙin lace mai touch na pink a jiki. Na sosai ɗinkin da kanshi lace ɗin ya amshi farar fatarta. Light make-up ta yi, amma ta yi bala'in yin kyau kasancewar ta kwana biyu ba ta yi make-up ba. Ɗauri irin na Zahra Buhari ta yi, ta cire gashinta ta feffeshe jikinta da turare. Duk inda ta shiga ma za duk inda ta shiga ta wuce, ko da ta yi awa ɗaya da wucewa, tabbas sai an san an sa turare mai ƙamshi. Can ba da daɗewa ba Afzal ya yi mata waya akan ya iso ta fito. Mayafinta ta ɗauka ta yafa, sannan ta fice daga gefen gidan nasu ya yi fakin motar shi. Wani irin sanyi ne ya ziyarci zuciyar Nazifa na ganin Afzal kawai da ta yi. Kishingiɗa ya daga jikin motar nashi, yana sanye da black suit ɗin shi, sai sky blue red tight ɗinsa, ba ƙaramin kyau ya yi ba. Kamar ta haɗiye shi haka take ji. Bata san lokacin da ta sa da gudu ba ta nufe shi. Hannunsa ya buɗe mata, ta faɗa jikinsa. Hugging nata ya yi. Sun daɗe a haka, a hankali ya janye ta, sai dai kawai ya ga tana hawaye. Ya ce me ya faru kuma? Na yi missing ɗinka sosai, ta sanar da shi, haɗe da sake faɗawa jikinsa tana rungume shi. Bai sake ɗaga ta ba, tsam ya riƙe ta. Yana ci gaba da rarrashinta. Da kanta ta ɗago daga jikin nasa tana share hawayenta. Hannunta ya sauke haɗe da zaro hanky ɗinsa. Ya shiga share mata hawayen. Ya ce ki daina kuka kin ji? Ya sanar da ita, kai zalla ta iya gyaɗa masa. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ta ce ai ka ma fi ni kyau. To ya kike? Ka shigo ciki mana don Allah. Ya ce ba yau ba. Ta ce ba kowa a gidan ai, dukansu sun yi tafiya, sun tafi umara ne. Ni kaɗai sai wata ‘yar uwanmu kuma ita ma ta fita. Ya ce kin tabbata? Ta ce eh. Hannunsa ta ja ta kai shi har falon Daddy. Da ta yi yunƙurin kawo masa ruwa da abinci kuma sai ya hana ta, akan cewa yanzu ya baro restaurant. A gefe ya zaunar da ita. Yana kallon ta, tabbas ya yi kewarta shi ma. Dan bai san lokacin da son Nazifa ya shiga zuciyarsa ya mai kamu kamar haka ba. Ita ma baya jin zai iya rabuwa da ita. Yana cikin binta da kallo ne idonsa ya tozali da wani shatin duka a hannunta, wanda har yanzu ya ƙi gushewa. Sosai ya ji zafin hakan, duk lokacin da ya tuna ya ɗau abu ya dake ta sai ya ji ba daɗi. Hannun nata ya ɗaga a hankali yana shafa wajen. Ki yi haƙuri uwar gida kin ji? Ka daina bani haƙuri, kana da baka da wani dalili da za ka dinga bani haƙuri, ko ma me ai ni na jawo, ni dai ina ta roƙonka ka yafe min ne. Ya ce to shi kenan na gode, amma ba wani abu ne ya kawo ni ba. Na zo ne don jaddada miki cewa ina shirin dawo da ke ɗakinki, za ki dawo? Cikin murna take sake tambayar shi za ka mai da ni gida? Cike da ƙin yarda. Eh, zan mai da ke. Sunansa ta ambata hawaye na ciko mata a ido yayin da ta faɗa jikinsa tana kuka. Zagaye hannunsa ya a bayanta yana rarrashinta. Don Allah ka yi haƙuri, na ɗau alƙawarin ba zan kuma abin da na aikata a baya ba, ka yafe min. A hankali ya ɗago ta yana share mata hawayenta. Na faɗa miki, ni na yafe miki. Sosai ta dinga gode mai, baki tambayi a jikin Amal ba kuma. A lokaci ɗaya ga yanayinta ya sauya.
Nazifa, na ɗauka kin yi nadama abin da kika yi wa Amal, ko ba haka ba? Ta ce, eh, na yi. To kuma me yasa kika canja fuska? In har Amal tana da niyyar yafe miki, me yasa ke ba za ki iya neman tubanta ba? Kin san akwai haƙƙinta a kanki, kuma muddin ba ki nemi tubanta ba, ba tare da ta yafe miki ba, tabbas kin san Allah ba zai taɓa barin ki ba. Wallahi na yi nadama abin da na mata. Ya ce, to ki ba ta haƙuri, ina son ki kira ta ki ba ta haƙuri. Shiru dai bata ce komai ba, tana tunanin ta ina za ta fara kiran Amal ta ba ta haƙuri. Wani irin ƙasƙantarwa ne Afzal yake shirin yi mata haka. Ba za ki iya ba ko? Ya tambaye ta, yana mai tsamo ta daga tunanin da take yi. Ta ce ba haka ba ne ba, ta mai ƙarya. Nazifa, yaushe ne za ki gane cewa Amal ‘yar uwarki ce ba abokiyar gabanki ba? Yadda kike ganin ina son ta, ke ma fa haka nake son ki. In kuma kina ganin kamar na fi son ta ne, to me yasa na yi ƙoƙarin dawo da ke? Ba ta ƙuntata min, ba ta sa ni surutu, kuma tana son ki, saboda ta san ina son ki. Ta sani idan ta so wani nawa kamar ni ma ta so ni ne, amma ke fa ba kya son ta ko kaɗan, saboda me Nazifa? Tabbas ba so na kike yi ba, ina kokonto a kan son da kike yi min. Dan da kina so na tabbas za ki so ko ma me nake so ne. Dan Allah kar ka ce haka, sanin kanka ne ina son ka, ina son duk wani abu naka. No Nazifa, idan da har kina so na, da za ki so Amal ki guji aikata abin da zai ɓata min rai. Kuma ki dinga cutar da Amal bayan kin san cewa ita ma wani ɓangare ne na cikin rayuwata. Kuma ita zuciya fa mai kyautata mata take so, ba mai ƙuntata mata ba. Kin ga kin ƙuntata min kenan. Na san da haka, ta ambata da kanta a doke. To saboda me? Saboda haka nake son ke ma ki dinga kyautatawa Amal. Kin fi ni sanin yadda Amal ta ɗauke ki da zuciya ɗaya. Kin fi kowa sanin Amal cewa ba za ta taɓa aikata kwatankwacin abin da kika yi mata ba, saboda ta san idan ta taɓa ki kamar ta taɓa ni ne. To ke kuma me yasa kika yi haka? Yadda kike ji ni mijinki ne, ita ma fa haka take ji. Gaba ɗayan ku a wajena duk ɗaya kuke. Ina son ki Nazifa, ke ma kin tabbata. Kuma ke ma kin tabbata da hakan, kuma ba na son abin da zai sake shiga tsakaninmu da ke. Idan kika ci gaba da wannan halin naki, za ki sa ki fitar min a raina ne kawai, na ji ba na son ki, na ji na daɗa tsanarki. Nazifa, ya kamata ki canja wannan ɗabi'a taki, ke ce fa uwar gidana, komi yaya matsayinki daban yake da na Amal a zuciyata, don haka kuma a idon jama'a ma kowa ke ya fara sani kafin ya san Amal. Bai kamata a ce ke kike yin wannan rashin hankalin ba, bai kamata a ce Amal ce za ta dinga yi miki wa'azi ba. Ya kamata a ce ke ce ma za ki zaunar da ita ki dinga mata wa'azi a kan wasu abubuwan da take ba daidai ba. Amma hakan da kike yi kamar ƙwace martabar ki kike da kanki kina miƙa a Amal. Cikin kuka take ambatar sunan shi, ya ce ni ki ƙyale ni na gama magana ta. Ina son ki ki canja ɗabi'unki gaba ɗaya. Ki so ‘yar uwarki Amal, mu yi zaman lafiya dukkanmu gaba ɗaya. Idan har kina so na za ki yi min abin da nake so. Na ji insha Allah, kuma zan canja, ko me kake so zan yi. Ki tuba ki ba wa Amal haƙuri kawai, ni shine abin da nake so. Sai na ba ta haƙuri ne wai? Ai na ce ma na tuba. To ba ki son in dawo da ke gida ko? Ta ce ina so mana. To ki yi haƙuri ki sauke wannan girman kan naki ki ba ta haƙuri. Na san abin da wuya, amma dole ki hakan saboda kin ɗau alhakinta. Ya ƙara tare da ɗaga hannunta ya riƙe a cikin nashi. Na ji, zan ba ta. Kuma ki ma alƙawari ba za ki sake cutar da Amal ba. Idan na mayar da ke ba za ki sake tada da kowa hankali a gidan ba, za ki ba wa Amal dama ku yi zaman lafiya.
Hannunta ta aza a kan nashi da ya riƙe da ɗayan ta ce, "Insha Allah na maka alƙawari ba za ka sake jin kaina da na Amal ba." "Thank you Nazifa," ya faɗa mata. Ta ce ni ce da godiya ai, yaushe za ki kira ta? Ba na son mu yi magana ta waya, na fi son je in same ta har gida in nemi tubanta. Masha Allah, ya faɗa, to yaushe za ka mayar da ni gidana to? Yaushe su Daddy za su dawo? Ta ce mai sati mai zuwa. Suna dawowa zan zo in ɗauke ki. Kin san bai kamata haka kawai in ɗauke ki ba tare da sanin su ba. Haka ne kam. Bari zan yi mishi magana ta waya. Still hakan bai yi fasali ba, ki bari su dawo nan da sati mai zuwa, ai kamar gobe ne. Ta ce shi kenan, amma zan yi missing ɗinka. Ya ce ni ma ai na yi missing ɗin naki. Murmushi ta saka masa sannan ya miƙa a hankali ya kissing ɗin lips nata na lokaci kaɗan sannan ya ce zai tafi. Ta ce bai kamata ka tafi yanzu ba, baka wani daɗe ba. Ya ce ai ina kan aiki ne, don haka zan koma. Za ka gun Amal dai kawai, ta faɗa. Ya ce eh, za ni gun Amal amma sai na tashi daga aiki. To tashi raka ka. Har gun motarsa ta kai shi inda ya ɗauko wani bag ƙarami a cikin mota ya miƙa mata ya ce wannan naki ne. Ta tambaya haɗe da buɗewa. Ya umarce ta ba gardama ta buɗe, wani silba abin hannu ne mai bala'in kyau ta tara a ciki. Godiya ta mai sannan ta koma cikin gida ɗauke da farin ciki. Da haka suka yi sallama shi ma ya koma ofis. Da misalin ƙarfe 9:30 ne na dare suna gida a kwance. Yake ce mata gobe za mu je mu yi scanning ɗinmu na farko, ko ba za ki iya zuwa asibitin ba? Afzal da ke kwance a kan cinyar Amal a falo ya tambaye ta. Hannunta da ke cikin gashin kansa tana wasa da shi ta cire, me zai hana na je kuwa, Allah ya kai mu. Ya ce amin, ɗazu na je gidan su Nazifa. Ta ce yaya take? Tana nan lafiya ko? Yaushe za ka maido da ita ɗakinta? Zuwa sati mai zuwa, su Daddy sun yi tafiya ne, sai sun dawo. Allah ya kai mu, ta faɗa. Amin ya amsa haɗe da ɗago kansa. Ina fatan dai Nazifa za ta kasance kamar ki. Me yasa ka ce haka? Yadda za ta rage zafin kishinta ta sauko kamar ki, ai kin ga da mun samu zaman lafiya a gidan nan. Saboda me? Saboda baki da kishi mana. Haka kake gani? Ta tambaye shi tana murmushi kaɗan. Eh, ban taɓa ganin kishinki ba, saboda ina ɓoyewa ne gudun kar ya sanya ka cikin damuwa kamar yadda kake ciki yanzu. Kina nufin ke ma kina kishi kenan ko da yaushe idan na ambaci sunan Nazifa? Tabbas mana, kawai dan ina ɓoyewa ne, ita kuma Nazifa ba ta iya ɓoye kishinta, shi yasa kake ganin kamar haka. Amma ina matuƙar kishinka sosai, nake ga fiye da yadda Nazifa ma ke yi. Tukunna ta yaya ma ba zan yi kishinka ba bayan ina son ka? To ki yi haƙuri, ban san ranki yana ɓaci har haka ba idan na kira sunanta. Kai ta gyaɗa, amma ba wai hakan yana nufin na tsane ta ba ne, saboda yadda nake jin ina da iko da ita da kai, ita ma haka take da iko da kai. Mu gaba ɗaya muna ƙarƙashin kulawarka ne. Ya ce ke ta daban ce ai Amal, Allah ya sa Nazifa ta yi koyi da halinki. Amin ta amsa tare da sakar hamma alamar bacci take ji. Baby na ya fara sa ki jin bacci ko? Sai kuma aka ce maka mace ce ko? To menene da ai mace ce, kyakkyawa kamar ki ma insha Allah ita za ki haifa. Ta ce a'a, ni namiji nake so kyakkyawa kamar ka. Ya ce to shi kenan mu zuba mu gani. Afzal ya ce to ni dai duk da haka ina godiya ga Allah da ya dawo min da farin cikin rayuwa ta gidana. Allah ya ba mu zuri'a mai albarka, Allah ya ci gaba da yi miki albarka. Amin ta amsa. Yawwa, ɗazu ma Ummi ta kira ni, ayya tana nan lafiya lafiya ƙalau. Ashe ka faɗa mata ma ina ɗauke da juna biyu. A tunaninki zan iya yin shiru ne? Ban ƙi a buga a jarida ba ma cewa kina da ciki.
Saboda hakan yana yi min, ina alfahari da ke, hakan yana yi min daɗi. Hira suka taɓa sannan can suka je suka kwanta. Lafiya ƙalau suka ci gaba da zama abinsu ba tashin hankali balle faɗa, sai zallar soyayya kawai da ƙauna da suke nuna a junansu. Amma kuma sai me, kwana biyu zazzaɓin safe da na yamma ke son sake dawowa Amal, gaba ɗaya ya biya sa ta a gaba, kullum cikin amai take abin tausayi har ta zube ta rame. Kamar kar Afzal ya tafi ofis yau yake ji, don yadda jikin nata ya sake yin tsanani, shi ya ɗauka masu riga sun wuce nan yanzu, ashe rashin lafiya mai tafiya ya dawo ne. Misalin ƙarfe 10 mama ta zo dubanta, ga laulayi ga kuma hannunta da yake ciwo da ƙafarta bai gama warkewa ba yanzu. Sannan ƙawata, kin ji cikin nan yana baki wahala sosai. Na gode, ana talauca ba ni ko, gashi sati mai zuwa ma muna da test har guda uku. Na shiga uku mama, ko note ma fa ba ni da shi. Gashi Malam Auwal baya ba da hand out sai dai wani ikon Allah kam. In ba haka ba, na san ina sai na faɗa a wannan semester ɗin. Kar ki damu kin ji, zan yi miki photocopy ɗin duk note ɗina na kawo miki da na Malama Binta. Kuma gashi ma na sai miki ai. Ta yi magana haɗe da zaro jakarta tana ajiyewa a kan side drawer. Mama, ban san yaya zan yi ba in ba ki. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Amin, ba komai. Ke dai kawai ki samu lokaci ki yi karatu idan zazzaɓin nan naki ya sauka. Yaya Afzal ɗin ya fita ofis da ƙyar wai zai zauna ya kula da ni. Ayya, me yasa kika hana shi? To ba amfani mama, zuwa 11 haka zazzaɓin nan zai sauka. Ni na ɗauka ma kin rabu da zazzaɓin nan, ashe da saura. Wallahi ko ni ma na ɗauka ya ƙare kawai. Shekaran jiya ya fara min kamar wasa sai amai, komi na ci fa yanzu amayar da shi nake. Sannu, wata nawa ne yanzu? Wata 1 da sati 3 kenan. Allah ya sauke. To insha Allah kina fita daga wannan watan ina ji insha Allah shi kenan. Amin mama, Allah ya amsa. Na gaya wa yaya Abdul fa. Me ɗin? Amal ta tambaye ta haɗe da zaro ido. Batun kina da ciki mana. Inna lillahi kawai take faɗa ta dafe goshinta. Ba ki da hankali ne mama? To menene? Ai abin farin ciki ne. Gaskiya dai baki kyauta min ba. Ta ya za ki fara sanar da yaya irin wannan abin? Tsaki kawai ta ja ta ce to sai me? Don mu taya ki murna mana. Ya ce mana gaishe da ki. Wallahi ke banza ce. Ban sanya aka yi kika koma haka ba. Yaushe za ki yi wayo ne? Bayan haka ma, wai yaushe yaya Abdul zai dawo ne? Mama ta ce wa ya san mai. Kullum idan na tambaye shi sai ya ce da saura, da alama ya samu wata a can ne take ɗebe masa kewanmu. Allah ya sa to wallahi da sai na fi kowa yin murna a hakan. Wallahi ko, amin dai kawai ta faɗa. Hira mama ta taya ta sai wajen ƙarfe 3 ta tafi, sanin Afzal ya kusa dawowa. Sai da har 6 Afzal yau shiru ba. Don haka Amal ta ɗau waya ta kira shi don jin ko lafiya. Sai da ya shiga sai ya katse. Sai da ta yi hakan sau biyu. Sai ta yi tunanin ko yana meeting ne, ba da daɗewa ba kuwa sai ga saƙon shi nan. Ya ce ki yi haƙuri ban sanar da ke ba, ina meeting ne. Insha Allah yanzu yanzu zan da a gida, I love you so much. Murmushi ta saka ta furta, Allah ya dawo min da kai lafiya. Sannan ta mayar da wayar ta ajiye. Wajejen 8 Abdul ya dawo gida, lokacin jikin Amal ya sake tashi sai karkarwa take yi ƙarƙashin bargo. Jakansa kawai ya ajiye ya nufi kanta yana shafa fuskarta a hankali. Ya jikin naki? Sannu da dawowa kaɗai ta iya faɗa mishi. Kin ci abinci? Ya sake tambayar ta da ta kaɗa masa kai. To saboda me? Ba ki ji abin da dakta ya ce miki ba jiya ko? Ko na ci ma amayarwa nake, shi yasa kuma abincin tayar min da zuciya yake. Ya ce to ki yi haƙuri, ko black tea ne don Allah ki samu bari na haɗa miki ki sha. Ta ce a'a ba na so. Ya ce to sai me? Ba zai yi ki kwana a kan yunwa ba, gaskiya ba zan ƙyale ki ba. Ta ce ita koko take so.
Idan na sha bana hararwa, shi mami ke bani lokacin da nake gida. Kokon da na sani ko? Ya tambaye ta da mamaki inda ta gyaɗa masa kai. To shi kenan, yanzu ina za mu samu kamu kuma? Ko da akwai ma ban iya haɗawa ba, kuma kin ga dare yayi ba inda zan iya samu bare na siya miki. Kar ka damu, zan sha ruwa kawai in kwanta, gobe sai ka sayo min kaji. Ba zan iya barin ki ki kwana da yunwa ba. Ki yi haƙuri, ka yi haƙuri kai ma, ta ce da shi idanunta na ƙaƙƙafewa. Wayansa ya zaro daga aljihunsa, wa za ka kira? Ta yi saurin tambayar shi. Ummi zan tambaya ko za ta iya haɗa miki, sai na amsu, tun da gida ba nisa daga nan. Ta ce ba sai ka sa Ummi aiki ba, sai dai bai saurare ta ba ya kira Ummi. Bayan da ta ɗaga sun gaisa ne yake tambayar ta ko akwai kama a gidan? Ta ce eh akwai, lafiya. Ummi ban faɗa miki ba ko? Jikin Amal ne ya tashi. Ta ce subhanallah, ba dai laulayin ne ba ne ya sake tashi. Wallahi Ummi shi ne yake damunta, don kin ga wai komai ta ci amayar da shi take. Koko ne kaɗai take iya sha amma kuma ba mu da kama a nan gidan. Shi ne nake tunanin ko za ki sa su Esther su haɗa mata. Ku yi haƙuri don Allah. Kai kuma meye na wani ba da haƙuri? Ai Amal ‘yata ce, bari in haɗa mata. Yanzu ni da kaina direba zai kawo muku. Ko ni ma zan iya zuwa in karɓo, kawai a haɗa mata ɗin. No, ka zauna kawai ka kula min da ita tun daga direba. Shi kenan, na gode Ummi. Ka yi mata sannu, bari in yi sauri in haɗa mata. Nan da nan ta wuce kicin ta haɗa kokon da kanta, ta cika musu da wani ƙaton flask wanda har gobe ma Amal za ta iya sha. Sannan ta haɗa musu da ɗan da kamu in case ko da za ta iya haɗa da kanta idan ta ji ƙarfin jikinta. Zama ya a kanta yana ta yi mata sannu, ko kayan jikinsa ma ya kasa cirewa. Kunun na isowa ya ɗiba a kwab ya sa suga kaɗan yadda ba zai tayar mata da zuciya ba, ya koma ɗakin sannan ya kishingiɗar da ita jikin gadon ya shiga bata. Na sosai ya yi mamakin yadda ta sha kokon sosai, gashi ko amayar da shi ba ta yi ba, saɓanin duk wani abin da ta kai baki. Aiko idan haka ne ya zama dole ya koyi dama koko don ya dinga bata. Bayan ta shanye ne ya buƙace ta da ta watsa ruwa za ta fi jin daɗin jikinta, amma ta ƙi. Ba yadda bai yi ba ta ƙi, wai yau Amal tasa mai son wanka kamar wata kifi, amma yau gashi nan wai ba ta so. Tun jiya rabonta da yin wanka, haka ƙarshe sai da ya ɗibi ruwan ɗumi da tsumma ya mammatse mata jikin nata da shi, sannan ya samu ya sa ta ta yi bacci. Nan shi ma ya ci abinci ya ƙarasa aikin da ya rage masa daga ofis. Ya faɗa bayi ya watsa ruwa, yana cikin fesa turare wayarsa ya shiga ƙara. Dubawar da zai yi ne ya ga Nazifa ke kira, bai ɓata lokaci ba ya ɗaga inda suka gaisa. Su Daddy sun dawo ne ya tambaye ta, ta ce a sai sati mai zuwa kuma wai. Lafiya dai ko? Lafiya kawai, can ɗin ya yi masu daɗi ne. Ayya sai mu ƙara haƙuri su dawo kenan ko? Ta ce a'a ni kawai ka zo ka ɗauke ni. Ba zai yi ba. Ki ƙara haƙuri kin ji, Allah ya dawo da su lafiya kawai. Amin, ya jikin Amal? Gashi nan alhamdulillah dai, Allah ya sauwaƙe to, ta ce. Amin, thank you ya faɗa. Daga haka ya kashe wayar. Yana gama abin da yake yi ne ya je ya sami Amal suka kwanta. Duk yadda ya so ya kwantar da ita a jikinsa ya kasa, saboda yadda jikin nata ya ɗau wani irin zafi, sai ka ce ba yanzu ya gama matse mata shi da ruwa ba. Haka Amal ta ci gaba da fama da zazzaɓin nan, da rana kaɗai take samu ta yi karatu. Ranar da za ta yi test ɗin ne Afzal da kanshi ya kai ta makaranta, ya yi magana da securities ɗin. Aka shiga da ita ta gudanar da e-test ɗinta, suka koma gida. Haka duka sauran test ɗin ma jiranta yake yi sai ta gama su taho gida tare. Kokon nan kuma shi kaɗai take sha ba tare da ta amayar da shi ba. Da safe Afzal kafin ya fita ofis yake dama mata ya sa mata a flask. Yadda ta tashi sai dai kawai ta sha. A cikin sati Amal ta rame sosai ta sake yin duhu, sai dai jikinta da sauƙi sosai. Yanzu zazzaɓin ya tafi, sai ƙwarnafi ko turare in ba na wuta ba, ko humra ba ta so.
Muddin tana ɗaki kuwa, Afzal bai isa ya fesa turare ba sai ta ji amai. Gashi sam ba ta son wanka yanzu. Kwana 2 yau ta ƙi yin wanka. Matse mata jiki ma da Afzal yake yi ta hana shi, wai ita ba ta so. Awala idan ta yi na azahar da shi take yin la'asar, wani sa'in ma har magariba. Shi dai Afzal yanzu yake sake tabbatar da zancen cewa ciki na sa yin mata wasu ƙananan hauka ma da ba su sani ba. Baby na, don Allah ki yi haƙuri ki yi wankan nan mana, ni da kaina zan yi miki, kin ji, ki yi haƙuri. Ko tanka mishi ba ta yi ba, ta ja bargo ta rufe kanta, sauke bargon ya yana ba ta haƙuri. Kin ga fa ya kamata ki dinga yin wanka saboda tsafta ma tana da daɗi. Wai wallahi inda kai ne a cikin wannan halin ko alwala ma ba za ka iya yi ba, ka bani kawai. Idan kuma na ishe ka ne ina wari to shi kenan, ka je ɗaya ɗakin ka kwanta. Dariya sosai ta bashi, mutumin daban da ƙamshin turaren wuta ba abin da yake tashi daga jikinsa, wai zai ce yana wari. Shi kawai gudun abin da kai ya zama faɗa ne. Shi ya sa ma ya ƙyale ta. Yi haƙuri kin ji, abin bai yi zafi haka ba, to ka bar ni na kwanta. To shi kenan, sai da safe, Allah ya ƙara sauƙi. Amin ta amsa tana rufe idonta. Saukar lips nashi ta ji a fuskarta yana cewa "I love you." Murmushi ta saka masa sannan a hankali bacci ya ɗauke ta. Bayan kwana 4 ne Nazifa ta kirawo Afzal a kan su Daddy sun dawo, daɗi kenan kamar ya kashe ta. Saboda ita ta san zai dawo da ita gida. Ta ba wa Amal haƙuri su fara shiri, shi kenan kawai abin da dama ya ce za ta yi. Yana zaune a ofis yana aiki wajen ƙarfe 2:30 wayarsa ya fara ƙara, alamar shigowar saƙo. Message ya gani daga Amal. Da hanzari ya buɗe wayan, ya buɗe hotonta daga Snapchat ne, wanda yake da tabbacin yau ta ɗauka, tana sanye da wani dogon riga. Ta yi ɗigon kwalliya sosai, ta yi bala'in yin kyau, da gashinta a kama a tsakiyar kanta. Bai ɓata lokaci ba ya replying nata, "Gaskiya ne kin yi kyau, yau dai baby na ya barki kin yi wanka." Ba daɗewa sai gashi nan ta aiko mai da reply ɗin saƙon nata. Ka yi haƙuri, wato da na cika ka da wari kwana 2 ko? Dama shi wasu na wari ne, abin da ya tambaye ta kenan. Ai su ko da yaushe cikin ƙamshi suke saboda turare ko? Ta ce ni ka cika ni da surutu ma, ko irin wannan wankan da nema ko ka ce na yi kyau. Ya ce haba ‘yar shuwata, kin yi kyau mana, don Allah ki aiko min da wasu hotunan, don ban gama ba ido na abinci ba. Haka dai suka yi ta hirarsu cikin soyayya. Na sosai hotunan da ta sake turo mai sun burge shi. Ya so ya ɗora a kan DP ɗin shi na WhatsApp, amma tuna Nazifa za ta iya gani ne, sai ya sanya shi ya ƙi sawa, baya son abin da zai sake haɗa su. Saɓanin kullum yana isa gida Amal ta tare shi yau har da rungume shi. Yau turaren ma ba ta ce da fatan dai yau dai ƙamshi nake ko? Don kuwa sai dai bai matso kusa da ita ba sai ya toshe hancinsa. Wai shi a lallai tsokanar ta yake son ya yi. Kai ta gyaɗa masa kawai tana murmushi. Ya ce alhamdulillah, wato jiki ya yi sauƙi kenan ko? Ta ce eh mana, to da fatan dai kin ci abinci. Ta ce eh, na sha kokon da ka haɗa mini. Ya ce to ya rage ne ko na sake haɗa miki wani? Ta ce masha Allah. Sai ka bari sai ka huta tukunna, ka gani ma fa na fara aiki da hannun nan nawa. Ta ɗaga mai hannun nata mai targaɗe tana juya a idonsa. Alhamdulillah ya ce, gaskiya kina da dauriya, Allah ya ƙara miki lafiya. Amin duk suka ƙarasa ciki. Rage kayan cikin shi ya rage daga shi sai short nashi zalla, sannan ya haura gado ya same ta inda take ta aikin karatu na hand out ɗinta. Yana hawowa gadon ne ta ce haba yaya ka ƙyale ni, ni fa karatu nake son yi. Ya ce to ai ba wani abu ba ne, bacci ni ma nake son yi. A haka ya kwanta a cinyoyinta, daga haka har ita ma baccin ya yi awon gaba da ita. Wajen magariba Afzal ya farka a hankali ya raba jikinsa da nata, ya faɗa bayi ya yi alwala.
Wanda ya tada sallah ita ma haka. Bayan ya dawo daga sallar isha ne ya haɗa mata kokonta, shi kuma ya haɗa na abincin shi. Daga nan suka koma ɗaki suka yi wankansu tare kamar yadda suka saba a da. Sai dai tunda suka kwanta Afzal ke ta takura mata, ita kwa ta ƙi barinsa ya cimma abin da ya niyya. Sai faman ture shi take ta yi, da haka har ya haƙura. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.